To anan kaga amfani na takawa, jin tsoron Allah, kare dokokin Allah, tsaya a bisa kan tafarkin da manzon Allah ya barka a saman shi. Ba a riƙa ka maka ba bisa kan tafarkin sunna, bisa kan tafarkin sunna, bisa kan tafarkin dariƙa, bisa kan tafarkin Shehu Ahmad Tijani, bisa kan tafarki na gashi da suna Abdulkadir Jelani. Wa maka zancen wani? Babu wani abu bisa kan tafarkin manzon Allah. In an ce kuma tafarkin manzon Allah, duka iya cikin Qur'ani. Ka ce sunnan manzon Allah, sunnan manzon Allah ita ce sallah, azumi, duk waɗansu abubuwa, ba ababe da aka na slogan ba na ƙasashen Larabawa da littattafan Larabawa suke cewa wannan shine wannan manhajin sunna, waye sunna, waye sunna. Wannan duka hayaniya ce. Ku sha hawa makan ku lahiya. Abin ya yi ƙarfin wannan. Ga Allah iya magana anan. Babu wani wanda aka kama maka wani zancen wani wanda suka bi sunnan manzon Allah, ko wai ga wai sunna da ake cewa ce sunnan manzon Allah. Wanda suke musulmi, wanda suka yi takawa, wanda suka yi takawa, masu takawa a kowace firka akwai ta, masu tsoron Allah suna nan. Waɗanda ba ahlus sunna bane, ba su bin wani firka ta wani ahlus sunnati wal jama'a, ba su bin wani Abdulkadir Jilani, ba su bin wani gashi da suna Ahmad Tijani, ba su bin waye, ba su bin waye, amma masu takawa ne, masu tsoron Allah ne. Su za a tsama masu shiga, musulmi ne su. Musulmi masu takawa, masu tsoron Allah. Takawa a kowace firka akwai masu takawa, waɗannan su ne Allah zai tsama ya sa aljanna. Wanda suka tsaya suka yi ta hayaniya da sunan wannan za ta cece su, Shehu Ahmad Tijani zai kai su aljanna, sai su tsaya su bar manzon Allah su bi Shehu Ahmad Tijani. Wanda suke tsammani sun bi wata firka ce, suna tsammani a wancan Abdulkadir Jilani shine za a je in aka je kiyama, shine wanda hal a kiyama ya je ya rikici, kamar wani malami na Kadiriya da ya ce ya amso rayuka, yayi waye, yayi waye. Waɗannan duk tatsuniyoyi da ake koya ma mutane, ko a ce a aka ta gobe Tijani wannan, waɗannan gashi da suna wanda suke wa ake cewa masu ceton mutane da waye kaza kaza, duk wannan tatsuniyoyi ne, billahi lazi tatsuniyoyi ne. Ko wanda suke a ahlus sunnati wal jama'a, wanda su ne manzon Allah in an zo wajen shan ruwan alkausar za a ce a ku zo, wannan ku namu ne, wancan yan bid'a ne, ba za duk ƙarya ce wannan, da hadisai da ifai ne, duk da ifai ne. Ma nazzalallahu biha min sultan. Taw Allah ka sa mu dace. Sai an yi karatu, a koma karatu, ku shafa ma kanku lahiya da wani faɗa na aqida, ku koma karatu. Ga Qur'ani ana janyo muku ita, ana fassara muku ita, kuma wallahi masu hankali suna ganewa. Babu wani zancen wani shubha a cikin abin da nake gaya muku. Tsantsan ita ce sunna ta manzon Allah, tsantsan sunna gata ana fassara muku. Ba wani balarabe da wani littafi na balarabe da nake tasirantuwa da shi, kawai saboda na yi bincike, na yi karatu bakin gwalgwado, kuma abin da na faɗi ƙwalluwa mai basira za ta gane shi. Kawai sai mahaukaciyar ƙwalluwa wadda take da aƙidar ta can. Taw sai Allah sai ya ce summa, Allah ya ce ai ya ce zai kai su ko ya ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nazara zalimin fi hajisiya. Me zai faru daga ƙarshe? Summa nunajjil ladzina taqaw, za mu tsamar da wanda suka yi attaqawa, suka ji tsoron Allah, suka kare dokokin mu, suka yi sallah, suka yi azumi, ba manahukai ba, ba azzalumai ba, ba masu girman kai ba. Masu girman kai in aka fito daga kabari ya za a yi? Za a yi tabalo da su, za su koma kankana kamar kwari. Ba na muku ba e tafi vers la demeure dernière, wani katan tam ne da ni, wani katan maudu'i ne da ni hede wajen wata 4 anan ana ba da ilimi, ko ba haka ba? Wanda suka jima ahalar Riyadus Salihin ba sun sani ba. Tamikin nan étape vers la demeure dernière, a danga zuwa kiyama, tun daga aihuwa har aka zo Ahkamul Jana'iz, ba abin da ban yi ba. Ladabi yanda za ka yi a gurin kabari in an je a binne mutum, in an sa mutum kabari, abubuwan da suke faruwa, azabar kabarin ina ne ake yin ta, duka na yi bayani. Radda Allah ya bada dama zan hutu, yau ma dan dama ce na samu, na gaya muku a cikin bulaguro nake, amma na dan samu dan hutu da dan dama, nace to bari in hutu a dan rarrage. Shi yasa yau kuka gani ban samu dama ba na tura wancan abin ne hilin Afirka mu farka da wuri, sakamakon ina balaguro, ina Washington DC. To babu damuwa, amma tunda na dan samu na huta jiya da kyau, na barci, dan haka kenan ina dan jin karkashi. Dan haka yau an yi karatu sosai, an yi a ahalar Riyadus Salihin, an yi a Hausar mu TV kenan kun gani. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara ba mu ƙoshin lahiya, Allah ya ganar da mu addinin Allah. Sai tare simple, babu wahala addini. Sai dai mu a yanzu ana amfani da addini a matsayi na siyasa, kuma duka shine yanzu yake kai ƙasashen mu Afirka yanzu da wannan phenomenon kin da muke gani. Yanzu ake sa musu Laraba don su yi kalifa ko su yi wani emira don su sace zinariyar ƙasashen mu na Sahel. Najeriya a zo a tarwatsa su, a maida musu yanda ake so a yi na Biafra. Ƙasashen arewa, ƙasar arewacin Najeriya a tarwatsa shi da yawa, a turo su su yi hijira su taho Nijar. Wallahi ku tashi da kanku, na rantsi da Allah. A lokacin da kuka tsaya kuna nan kuna faɗan kuna aƙida, radda aka zo aka yi daram, zancen sunna, zancen shi'a, zancen ɗariƙa tijaniya ya ƙare muku.
Ina za ku je ku samu ku je ku yi da'awata wani wa'azin ƙasa, wa'azin waye? Laraba suna nan suna muku tarko ne. To yau waɗannan aƙidin ne suke bauta ma na Larabawa. Jami'o'insu da suka gina, sun gina shi saboda su ne, ba dan saboda ku baƙaƙe ba ne. Yau kisan da ake yi a cikin Sahel, dan mi Saudi Arabia ba su zo ba suka kawo muku agaji? Dan mi Saudi Arabia ba su zo ba suka ce muku wannan Boko Haram da ake ba daidai ba ne? Ai dan sun san aƙida ce wanda suka kirkiro dan ta musu amfani. Kun taba gani? Ku tsaya ku yi nazari, dan Allah dan Annabi ku yi nazari. Saudi Arabia ta taba damuwa da kisa da ake yi a cikin Sahel? A matsayin ita babbar ƙasa ta musulmi wadda ta yi kowace ƙasar musulmi arziki, suwa suke ba kuɗi? Trump suke ba kuɗi. 'Yan Qatar suwa suke ba? Har jirgi suka ba Trump. Saboda mi? Saboda suna kashe mu raba, suna amfani da addini don su tarwatsa ƙasashen musulmi. Shi kuma Trump iya ba su makamai da sauransu. Kuna ganiya? Ya za ku gane wannan? Malamin ka zai gane wannan abin? Sai an kashe ku, kuna nan kuna wani faɗa na aƙida waye waye, ku riƙa jeho wa'ansu tsahin da'awa waɗanda su a bisa kanshi aka koya musu a Saudi Arabia. Ba ku ganewa. To Allah ka shirye mu. Amma da yawa suna ganewa. Wallahi rai na iya hori saboda ina ga manyan mutane suna gane abin da nake faɗi. Kuma diya daga cikin malamai ne, wallahi akwai diya malamai ne, sun karanci Qur'ani, sun karanci sunna, sun karanci waye, sun gane. Wayansu da can gani suke, a kai baka son sunna, makiyin sunna ne kai, kaza kaza. Kuma yanzu abin da aka koya a cikin wanda suka yi hutsara a cikin sex kin, su ne wanda ake cewa yan salafiyun kin wannan, su ne masu hutsara, gani suke zagi, su zagi kowa daidai ne. Wai shi katan daƙiƙi jahili, wai shi zai huto cewa wai kai jahili ne. Kana janyo ayoyin Qur'ani, kana janyo hadisan manzon Allah, kana fahimtar da shi inda duniya ta yi. Wani makaho wanda yake daƙiƙi ne, bai san komai ba, za ka ja hutu jahili ne. Ya ji malamin shi ya ce wannan jahilai ne, wannan waye, abin da suka yi hudi. Amma ba za ka ga ba sun maka wani fatawa mai ilimi ko wani abu. Littattafai ne za su ɗauko ma tsahi littattafai shekara 800, 700, ba wani ilimi nasu da za su kirkiro su kawo na ci gaban society mu, sai wannan abin da aka koya musu a jami'a, wai shine ilimi. Ga littafin ilimi na kaza, ka je ka karanta waye, ka je ka su bu san ya aka kirkiro wannan littattafan. Mu muna gaya mu ga hanya, ga inda aka je aka kai su wannan rami na halaka, amma ba su gane ba. Ha, to wanda ya je shi a bisa kan shi ya harda, shine ilimi gurin shi, kuma shi ya koya ma shine ilimi. Shi yasa suke cewa a wancan wai masu ilimi ne. Wani irin ilimi ne? Ana na ana kashe ku. Malaman na Najeriya yanzu da suka yi kwana suna nan, aka yi Boko Haram, aka yi waye, bandit, aka yi menene, suka kawo contribution don su tsaye da wannan abin? Yanzu ga Trump nan iya so kai musu hari. Kwanan nan an tafi coci coci, an yi musu wani wasan kwaikwayo, aka ba wa 'yan ta'adda kuɗi suka je suka kama 'yan coci da sauransu don a ƙara ƙarfafa ma Trump gwiwa ya zo ya mamaye Najeriya. In Trump ya shigo, Amurka ta shigo Najeriya, yanda aka ma Afghanistan haka za a muku, yanda aka ma Syria haka za a muku. Hausawa ku kun shiga uku na can na Najeriya, arewacin Najeriya kun shiga uku. Ku tashi da kanku, malamanku su bar wannan faɗa na wani aƙida, wani wa'azin ƙasa, wa'azin waye, wani abu da ya kamata ku yi a yanzu. Wallahi ku tashi ku yi yaƙi, ku yi jihadi a game da wannan ta'addanci da ya ta'azzara. Ku bar bin 'yan siyasa neman kuɗi da su Tinubu da suke su da hannunsu. Tinubu kuma ya sani turawan waɗannan kwaran shi Tinubu yake ma aiki, kuma Tinubu iya tare da ya san Amurka suna da fayil kin shi da sauransu. Shi ba zai iya ba tashi ya tunkare su. Ku za ku tashi, in ba ku tashi ba sai sun tarwatsa muku Najeriya. Ku zamana nan kuna wani rikicin aƙida, waye batacce, waye shirye, waye dan bid'a, waye dan shirka, waye dan wani waye. Duk in ka hau barin su shine wannan malaman za ga suna ta wani abu na ɓata lokaci kawai. An wawantar da al'umma da suna ana amfani a rabu da manzan Allah, wani sancan zancen ana maka wai da awa ta sunna ko ta sufiya ko ta waye ko ta waye, sai dan Afirka kai co. Allah ka shirye mu. Dan haka wannan shine abin da zai faru. Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw, sannan za mu tsamar da waɗanda suka yi attaqawa, suka tsoraci dokokinmu, suka tsare dokokinmu, suka tsaye da sallah, suka yi azumi, suka yi. Allah ya gaya ma ga abin da ke sa aljanna duka. Ba wani littafi da zai kawo maka gwada ma ga inda za ka yi ka shiga aljanna sai Qur'ani. Me yasa koya maka yanzu na sunna ta manzon Allah wanda baka sani ba? Aka zo aka tarwatsa mu al'umma. Shekaru 50 da suka wuce babu wannan musiba a cikin al'ummar mu, babu zancen gaba, babu zancen wancan bai shiga gidan wancan, wancan iya gaba da wancan, wancan iya hushi da wancan, wancan iya kaza, saboda kawai wannan raɗaɗin gaba shine aka sa aka yi cultivate a cikin zuciyar mu. Musulmi baya da hali mai kyau, musulmi il n'a pas le bon comportement, musulmi sai girman kai, sai mana huci, sai kawai a shirka ne, da sunan wannan shirka ne baka magana da wani, da sunan wannan dan bid'a ne baka tahiya da shi. An raba su. Malaman kuma sai su je su ga mutane. Malami yau zo miki da awa a saman wannan, ya ce wannan dan shirka ne, dan bid'a ne, gobe a gansa suna raha a Madina, a Makka, su zo kuma suna zuwa bikin juna, suna kaza. Ku an ce muku kadda ka tayi masallacin dan bid'a, kadda ka tayi jana'iza ta dan bid'a, kadda kama dan bid'a addu'a, amma shi ya mishi addu'a. Malaman naku yanzu ba an ga mana hucin su ba iri iri. Malamai nawa na ɗariƙa aka gani gurin mutuwar 'yan izala? Malamai na izala nawa aka gani yanzu gurin jana'iza ta 'yan ɗariƙa? Ai musulmi ne, inda kafirai ne dan me suka tai? Ba sun ce kafirai ba ne? Amma akwai wanda suke da gaske, akwai wanda radical kin na kirki, radical kin na kirki ba su ba ne suke kafarta Tahir Bauchi. Radical kin na kirki daga cikin 'yan ɗariƙa ba su ba ne suke kafarta Ja'far da Albani. To kun ga wannan irin wawancin da aka sa al'ummar musulmi. Wai al'ummar ke da Qur'ani ta faɗa cikin wannan wawanci da sakarci. An yi wurgi da Qur'ani. Dama haka manzan Allah kai ƙara a cikin Qur'ani. A wa qala rasul ya rabbi inna qaumi takhazu hadha alqur'anu mahjura. Manzan Allah ya kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya rab, ya ubangiji na, inna qaumi, mutane na, takhazu hadha alqur'anu mahjura, sun riƙe wani alqur'ani abin kauracewa. Yau mun riƙi Qur'ani abin kauracewa ko ga Qur'anin a gidanmu, a cikin kwabanmu. Ka je gidan shi iya shuraren bakara, iya shuraren bakara maganin aljannu. Amma in ka tambaye shi mi bakara ta kumsa, miye saƙon bakara, bai sani ba. Ka je ka shiga gidan shi, zaka iske labirari kan takarar labirari, Qur'ani iri-iri, da babba da karama, da mai zanen kaza, mai bugun Egypt, mai bugun Saudi Arabia, mai bugun waye, da akwai ta. Amma ka tambaye shi, amma iya cikin wannan abin kuma duhu. Ana wawantar da al'umma. Ga Qur'anin sun yi wurgi da ita, ka za ka musu wata matsala ta Qur'ani ba su santa ba. Kaga mutum maharracin Qur'ani ne, ya harrace amma bai gane ta. Kuma ƙira'a in ka kawo shi zai je har kamfani ake yi da su, ana kewaye da su, 'yan siyasa suna kewaye da su, Allahumma kaza, Allahumma kaza, ko ya karanta Qur'anin amma bai san biya zai amfani da Qur'ani ya sauya al'ummar shi. To mu kuma Qur'ani ce muke amfani da ita sai mu sauya al'umma. Qur'ani duk wata solution da ka sani na duniya akwai ta. Geopolitics akwai ta a Qur'ani, geostrategy akwai ta a Alqur'ani, economy akwai ta Alqur'ani, justice akwai ta Qur'ani. In ka ɗauka zamantakewa na aure akwai ta Alqur'ani. In ka ɗauka alakan mutum da mutum duka akwai ta, da kafiri da musulmi da waye duk akwai ta Qur'ani. Yanda za a gina society politic, in ka ɗauki Qur'ani akwai ta. Amma mutane sun sani, sai aka bar su kawai da da'awa da aƙida. Larabawa suke ci gaba da amfani da su. Me yasa Larabawa ba su kirkira harsashe? Sai dai su zo su mamaye ku, saboda aƙida ce suka mamaye ku da ita don su ci gaba, ku ci gaba da bauta musu. Iran sai suke ɗaukan Qur'ani, waɗannan 'yan Shi'a su kuma su ne suke karanta Qur'ani, sai su riƙa kwankwasa daga ciki, suke ɗauko formule yanda za su je su yi drone, su je su yi harsasai, su yi kaza. Laraba za su iya muku wannan? Sai suka bar ku su ku je ku yi ta aƙida kuna ta faɗa. Su kuma kuna ganin kimar su, suna zawa yanzu su ci gaba da sace muku, kuma su ci gaba da etandirkin influence kin su dan no region. Shine tunda Ibn Abdul Wahhab da Ibn Saud suka yi wannan wahabiya kin, to shine suke so su yi waɗannan da dirafan nan da suke ɗagawa baki da kuka gani. Me yasa suke ɗaga shi? Yanzu in na shigo shi dogon time ne zami, zan kawo muku shi lokacin da na samu dama, lokaci na ya tafi. Wannan dirafan baki da suke ɗaga, zan kawo muku me yasa suke yin shi. Wannan da kuka gani 'yan ta'adda suna ɗaga shi, akwai daga inda ya fito. To wani malami zai kawo muku irin wannan abubuwa? Ina za ku gane wannan abin in ba dogon karatu ba? Kai sai wata akwai irin jami'a yanzu irin wannan da za ka gane wannan karatun da nake yi. To Allah ka sa mu dace. To don haka Allah ya raba gardama, ya gaya mu babu wata firka da aka ce gata za ta shiga aljanna ita kadai. Duka waɗannan ya ce wanda kuka rabu, ha, allazina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in wa amruhu ila inna ma amruhu ila Allah. Ha, Allah ya ce duk waɗanda suka je suka raba addinin su, ko ba haka ba? Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in inna ma amruhum ila Allah, ko ba haka ba? Sai Allah ce mi summa yunabbi'uhum bima kuntum, gashi da suna, summa yunabbi'uhum bima, gashi da suna. Allah ce su dai wa'annan summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Ina daidai, summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, sannan za mu ba su labari bima kanu yaf'aluna, a game da abin da suka aikata a nan duniya. A nan duniya kun je kun kafarta wani, ya kafarta wani, wani ya sa wani wuta, wani ya bid'anta wani. Allah ya gaya muku ga abin da zai faru, ko ba haka ba? Shine Allah ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in. Ha, ba su bisa kan komi. Inna ma amruhum ila Allah summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Za mu ba su labari bima kanu yaf'aluna, ko ba haka ba? Ina gani in na yi daidai, wannan aya tana cikin, ina ga, Suratul An'ami. Dan haka wannan abin da zai faru gobe kiyama, Allah zai ba ku labari, summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, abin da kuka je kuka aikata na raba kan al'umma, na farraka al'umma, na farraka kanku, farraka addinin musulunci kashi kashi kashi. Za ku je duka ku jeri gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, tun daga wanda suka kirkiro bid'o'in wannan na kaza kaza kaza, firka firka, duk sai kun amsa. Wanda suke ra'asul jarima ne a cikin wannan ra'asul jarima, wanda suka fara kirkiro wannan jarima a cikin al'umma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za ku amsa tambayar ku gaban Allah.
Ku tsaya a matsayinku na musulmi, alwasadiyya da Allah ce, Qur'ani ce ta faɗi ma. In ka je gobe kiyama ka ce Allah kai ka ce in tsaya alwasadiyya. Allah baka ce ba in tsaya izala, baka ce ba in tsaya shi'a, baka ce ba in tsaya dariqa, baka ce ba in tsaya wani salafiyun, salafus salih. Su ai salafus salih daga su ne kenan, shikenan. An ce muku a le trois génération wai hadisin da ifi ne. Duk wani malamin da ka je a karanta ma in an shekara nawa Qur'ani ta kare ta wannan. Ko ka ɗauki Qur'ani ko ka ɗauki wancan kin, ya zama zancen ka. Ku ka sani. Mu mun sabke namu gaban Allah, wallahi zan amsa wannan tambaya. Na sabke. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce mu wa kazalika, saboda haka dan kar ku je ku rabu, Allah ya faɗi muku wannan. Amma mutane sun kiya, suna gani muna zafafawa, suna gani mu makiya yan ɗariƙa ne, mu makiya yan salafiyun ne, izaliyun, wahabiyun, shi'iyun, waye kaza kaza. Ba ruwa na, duk firka ka je kai abinka. Ku je ku yi ta gaba, ku yi gaba da ni, ku zage ni, duk abin da za ka je ka yi, kai kuncinka. Mu muna roƙon Allah ya sa ka gane ga abin da Allah ya umarce ka kai, ka ƙi, za ka je ka amsa tambayar ka. Duk wanda za ci zarafin bayan Allah, hushin Allah ne zai tabbata a gare ku. Duk wanda za ta je kai ta gaba, kai ta bakin cikin ka, kai ta hassada ka, kai ta duk abin da za ka faɗa, ba malami ba ne, waye kaza kaza, dakuta ya ce, professor ya ce, waye ya ce, wani a jami'ar kaza, ka je kai ta yi, billahi lazi wannan baka ba hankali shine zai sha maka irin hushin ma da zaka je a jefa ka ai wurgi da kai wurgin mage a cikin jahannama, saboda zaka ci zarafin bayin Allah. Ba mu cin zarafin kowa, kuma bin mu tilasta kowa ya bi abin da muke hodi. Wanda mu abin da muke hodi musu Qur'ani ce muke gaya musu, maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, hadisan da ba su saba ma ba Qur'ani suka bi, sun bi Allah, sun bi manzon Allah, ba malam Faffa ba suka bi. Malam Faffa gaban Allah shi ya sabke, gobe zan amsa tambaya gaban Allah, Allah sai ya kawo ni. Ka yi fatawa ka ce kaza kaza, wallahi Allah zan amsa. Me yasa? Ga tana a cikin Qur'ani. Saboda Qur'ani za a maka hisabi gobe kiyama, ba da wani littafi ba. Duk wani littafi daga kiyama ta tsaya ba Allah babu ruwan shi da wani littafin ka. Allah ya san wani Ibn Taymiyyah, ya san wani Ibn Jawzi, wani waye waye kaza, Allah babu ruwan shi. Annabi Muhammad me aka turo shi da shi? Qur'ani. Qur'ani nan za a zo da ita za a maka hisabi. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Kowace al'umma tud'a ila kitabiha, za a kira ta zuwa ga littafinta. Wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, ba ila kutubuha ba. Dan haka ku gane, Allah ka sa mu dace. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah ka karɓi abinda muka yi, Allah ka shirye mu ila siratul mustaqima, Allah ka raba mu da bata duk inda yake, Allah ka raba mu, ka raba al'ummar mu da wannan wawanci da aka sa su da jahilci da aka sa su na kisan junansu. Waɗanda suka shiga wannan ta'addanci Allah ka huddo su, waɗanda aka ba su wannan guragun fatawoyi na cewa an ba su hadisai na su je su kashe juna da sunan jihadi, Allah ka shirye su, ka maido su ga hanya. Duk wanda ya je mutu a bisa kan wani Boko Haram, bisa kan ISWAP, na rantse da Qur'ani, Qur'anin wannan da na karanta muku a yanzu, na rantse da Allah in ka mutu a nan dan wuta ne kai, wuta zaka. Ba Saudi Arabia ba ka je kai karatu ko wani malamin Saudi Arabia baka fatawa bin waye bin waye baka, na rantse da Allah in ka mutu a wannan wuta zaka. Saboda Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, ya faɗi wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahum azaban azima. Allah ya faɗa, ba ni ba na faɗa. Kashe ka mutu. An ce maka a shine umirtu an uqatila nas ko da'ifin hadisi. An ce maka wai a Qur'ani wai kai ka an maka ta'awilin cewa wai wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Yaya ne za ka yi amfani da ita? Kai je ka kashe wani wai sunan wai aka kashe, ka kashe kafiri, ka kashe wai. Na rantsi da Allah in ka mutu wuta zaka. Ka je kai wannan ba jihadi ba ne kuke yi, wannan kafirci ne kuke yi. Kuma kan wani yarda, musamman mu a Niger, yarda a sa shi cikin wannan halaka, rami na halaka, a baku muguwar fatawa ko a kawo muku abu na kabilanci, a ɗauke ku a gama Bahaushe da Bahullace ko da Babarbare ko da Batube ko da waye, a zo a ja ku wa'ansu arna daga cikin Nasaru, daga cikin Laraba, su ja ku sa ku. 'Yan Niger ina kiran ku, Niger babu shi, kuma a Niger ba zai faru ba. Yaƙi da nake yi ina ma yaƙin Afirka ne, da Najeriya da Niger da duka waɗannan ƙasashen namu. Ku gane wannan fatawoyi da ake baku mugayen fatawoyi ne. Malamai shine kalubalen malamanmu na Afirka, amma ina suke malaman na Afirka da suka gane wannan yanda ake amfani da addini a matsayin arme géopolitique? Malamai nawa suka gane? To wannan shine abin da ke bani tsoro. To Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan.
Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Ko cikin ayoyin da na janyo ko cikin hadisan da na janyo za a iya samun kuskure, tunda ni ba ni mayan maharcin Qur'ani ba ne, ba wani larabcin na ba wani haka ba ne. Kun gani na gaya muku ne, amma dai in na fassara ba ana fahimta ba, kamar yadda marigayi Abubakar Gumi hudi aka ce baya da mantuki, baya da balaga, bai iya larabci ba da kyau, ce in na fassara ba ana ganewa ba. Na iya fassara ko ban iya ba? Abinda na faɗi haka ne, ayar da na janyo ba daidai bace, amma fassarar ta daidai ce, shikenan ai magana ta kare. Kaje duk kai zancen ka na wani luga, na wani mantuki, na wani waye waye wanda aka wawantar da ku a saman shi, wai shine ilimi. Wannan zaka je ka shiga aljanna ne da wani mantuki, da wani waye balaga, da wani larabci, da wani larabci ake shiga aljanna da shi? Aiki ake shiga aljanna da shi. Allah ka sa mu dace. Dan haka Allah ya taimake mu, Allah ya shirye mu, Allah ya kare ƙasashen mu daga wannan ƙalubale da ke gaban mu, wannan musiba ta wannan gashi da suna gashi, wannan bauta ta aƙida, na faɗa na aƙida, Allah ka mu ƙarshen shi a cikin ƙasashen mu. Niger, Allah ka raba mu da wannan musiba ta aƙida, faɗa na aƙida, wani izala, ɗariƙa, wani wannan kafiri ne, wannan ɗan bid'a ne, wannan ɗan shirka ne, Kirista kaza ne, kafiri ne, arne ne, arna waye. Niger Allah raba mu da shi. Kuma duk malamin da ya sake ya kama wannan abin a Niger, ya san zai fuskanci wannan ga hushin hukuma. Kusan da wannan. Ba wani malami da za mu yarda a Niger ya hau mambari iya kafirta wani, iya bid'anta wani. Wanda yake so ya wannan, Najeriya ce a buɗe take kawai, babu ma'ikanta, babu komi, an maida ta kamar jibji, kowa sai ya je abin da yake so. Amma ba waɗansu malamai yanzu na Najeriya da za su riƙa shigo mu Niger da sunan wani da'awar ƙasa, da'awar waye, su riƙa mu wannan. Ko daga Nigeria ka zo, in ka fara kama wannan abubuwa, to za a hana ka shigowa Niger. Ku gani, kwata kwata za a hana ku shigowa Niger. Ka zo in kana so ka je ka yi ta matanka, da'awar mata wani wahala gare ta, zo ka yi, ko ka zo ka yi barkwancin ka, ka ba da dariya, cali calincin ka, ka huta, ka samu kuɗin ka, ka tafi. Amma duk wanda zai fara kama wani abu, mu muna bibiya, ba za mu yarda ba. Ka ce ma wani kafiri saboda shi dan ɗariƙa ne, ka ce kafiri ne, ka ce wuta za shi, ko ka yi zage-zage, to ka fuskanci fushi na hukuma. Ko ka zo ka ce Kirista kafiri ne, waye waye, kaza kaza, baka da aya ta Qur'ani, za ka fuskanci hushin hukuma. Wannan duk ababe wannan insha Allah ba za mu yarda ba a Niger. Wanda suke so su yi su tafi Najeriya, can a buɗe take, ba kowa, jungle ce Najeriya. Anarchy ce ake a can, kowa je. Shi yasa ga Boko Haram ta yi yawa, ISWAP ta yi yawa Niger. Muna riƙe hanyoyin da ba za su kama wannan matsalar ne insha Allah. Mu tuni mun san ina ne matsalar Najeriya, amma ba su jin maganar mu saboda suna ga mu ba 'yan Najeriya ba ne. Kuje, Allah shirye mu, Allah sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. Allah muna neman tsari daga gare ka daga fitina ta bayyane ko ta ɓoye. Wannan fitintunu da muke gani, Allah kare mu da su. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.